Sai ka ce wa mutum, "Me yasa baka jilsatul istiraha?" Sai ce maka, "Ai a mazhabin mu ba a yi." To manzon Allah ya yi. Sai ce, "A to ai imamin mu ya san da ita, tunda bai ɗauka ba, ni ma ba zan ɗauka ba." Ba za ka bi manzon Allah ba. In ka matsa, malami ne, sai ce maka, "To ai mustahabbi ce, dan me za ka matsa mini ne?" Yanzu ya sha alwashin ba zai bi ba. An fahimta jama'a? Kamar yadda kuka ji nake rera waƙoƙin nan haka, wani yana cewa ana hambali, ni ba hambale ne, wa wasiyati linnasi an yatahambalu, kuma wasiyata ga mutane duk su zama hambalawa. Insha Allah yau duk zan kawo waɗannan a wurin ainihin karatun Sharhu Sunna. Insha Allah za ka ji tsabar taƙalidanci ya kai har wai wasiya mutum yake yi, ni ba hambale ne, kuma wallahi wasiyata ga mutane suna son zaman lafiya shine su bi hambaliya. Maliki shi ma haka yake gani, Hanafi shi ma haka yake gani, Shafi'i shi ma haka yake gani. To inda bala'in taƙalidanci da ya fi yawa dama shine wurin Ahnaf, sannan sai Malikiya. Akwai sassaucin taƙalidanci a Hanabila da Shafi'iyya, wallahu ta'ala a'lam. Manyan malamai masana sun ce saboda waɗannan limamai na mazhabin nasu su ne suka zo daga baya-bayan waɗancan guda biyu, Maliki da Shafi'i da Abu Hanifa, sannan suna da yawan nassoshi, don haka ba su cika tafri'i ba, ba su cika rassantar da magana ba, ma'ana ba su da yawan furu'a zanniya kamar yadda Ahnaf suke da shi da kamar yadda Malikiya suke da shi.